Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka, shirin da ke nazari kan muhimman labaran da suka fi ɗaukan hankali a nan Amurka. Sunana Mahmud Lalo. Amurka ta yi barazanar janye tallafin makaman yaƙin da take baiwa Isra'ila. Mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris da tsohon shugaban Amurka Donald Trump sun dukufa wajen kafa kwamitin da zai karɓi mulki idan sun samu nasara. Sannan za ku ji cewa jihar Florida ta fara farfadowa bayan fuskantar guguwar Milton a makon da ya gabata, wacce ta tafka mummunan ta'adi. To, Amurka ta buƙaci Isra'ila da ta ƙara faɗaɗa ayyukan jin ƙai ga Falasɗinawa da ke fama da yunwa a Gaza cikin wata mai zuwa, ko kuma ta dakatar da tallafin da take bata na makaman soji a yaƙin da ta kwashe sama da shekara ɗaya tana yi da mayaƙan Hamas. Gargaɗin ya bayyana ne a wata wasiƙa da Washington ta aike wa jami'an Isra'ila tare da nuna matuƙar damuwa kan taɓarɓarewar ayyukan jin ƙai a Gaza.
What we have seen over the past few months is that the level of
Abin da muka gani a cikin 'yan watannin da suka gabata shine yanayin ayyukan jin ƙai ba sa ɗorewa. A gaskiya sun yi ƙasa da kashi 50% daga inda yake a ƙololuwarsa a baya. Sabon yunkurin na Amurka na ƙara ƙaimi ga ayyukan jin ƙai a zirin Gaza, ɗan ƙaramin yankin da ke bakin tekun Mediterranean, ya zo ne a daidai lokacin da Isra'ila ke kai hari kan mayaƙan Hezbollah a Lebanon da sabunta hararin da take kaiwa kan Hamas a arewacin Gaza. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump na can suna ƙoƙarin kafa kwamitin da zai karɓi mulki idan sun samu nasara. Wannan mataki na samar da kwamitin na da matuƙar muhimmanci, duba da cewa da zarar an sanar da wanda ya lashe zaɓe, akwai buƙata a ce akwai kwamitin da zai karɓi ragamar tafiyar da gwamnati da karɓar mulki daga gwamnatin da za ta fice. Ita dai Harris ta bi al'adar da aka saba yi na tattara ƙwararru a fagen siyasa waɗanda za su karɓi mulki idan ta yi nasara a zaɓen na watan Nuwamba. Saɓanin Harris, a gefe guda Trump abokansa da iyalansa ya haɗa a tawagarsa, kuma ya ƙi amincewa da karɓar ɗan tallafin da gwamnatin tarayya take baiwa kowane ɗan takara. Gwamnan jihar Florida Ron DeSantis ya faɗa wa manema labarai a ranar Talata cewa an maido da wutar lantarki ga akalla mutum miliyan 4 bayan ɓannar da guguwar Milton ta yi a makon da ya gabata.
We've now had
Yanzu mun yi nasarar maido da wutar ga akalla mutum miliyan 4 tun bayan aukuwar guguwar ta Milton. Wannan shine aiki mafi sauri da aka taɓa yi na maido da wutar lantarki. Sai dai gwamnan ya ce har yanzu akwai wasu dubban mutane da ake ƙoƙarin maido musu da wutar ta lantarki a ayyukan da ake na farfaɗo da harkokin yau da kullum. Ƙananan hukumomin jihar ta Florida sun fara farfadowa daga ta'adin da guguwar ta yi, inda gidajen mai da makarantu suka fara buɗewa a wannan mako. To madalla, ƙarshen shirin na Duniyar Amurka kenan, sai wani mako idan Allah ya kai mu. A huta lafiya.